Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So kashi na 47. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku. Rana ta uku ba su fita da safe ba, sai ya je musu tare da Banafsha suka gaisa. Yin kula ta Sharon ta yi, babu roƙon da bai yi mata ba. Ta fito su gaisa da matar shi, amma kafir ta ƙi, tana cewa ya je wajen waccan, ita ba ta yi da su. Kowane lokaci sai dai ta yi dariya, amma ita da gaske take. A cikin yaran Cameron ne ma ya ɗan zo wajenta suka ɗan yi hira, amma suka fice ranta ba ta gane kan waɗannan 'yan biyun ba. Yau da za su fita da yamma ne ai, don haka wata kyakkyawar farar riga jeans ta saka a kan material pastel gown ɗinta, shi ma fari da flower blue. Ta yi kyau sosai don ba ƙaramin fita shape ɗin ta ba. Nan suka je waje na ƙarshe a yawon buɗe idonsu, waje ne mai kyau, garden ne, wani sanyin daɗi ne da nishaɗi ke ɗibar su. Ga yanayin wajen, fulawoyi ne da ciyayi daɗaɗa masu ƙamshi da ya mamaye su. Bayan sun gama zagayawa akan wani pink rose flower carpet ne ya zauna, ya miƙo mata hannu ta kama ta faɗo kan cinyar shi ta zauna. Irin kallon da yake binta da shi bata san sanda ta rungume shi tana mai zagayar da hannayenta wuyan shi. Sai ya haɗe kansu waje guda, dogon hancinsa ya goga a kan nata. A hankali sannan ya mai da numfashi tare da cewa, "Kina cikin farin ciki?" Ya tambaye ta kamar mai layin bacci. Rikitattun idanunta ta buɗe ta daɗa goga masa sassanyar fuskarta a kan nashi kafin ta gyaɗa kai. Hannunta ya kama yana kissing, sannan ya dawo da hannunsa a kan fuskarta yana gaya mata kalamai masu daɗi. Kafin ka ce me wannan bakin siya manne waje guda, musamman inda take jin kanta ta daban a yau. Hakan ya yi mata daɗi sosai, ba ta yi tunanin har zai iya ba ta lokacin sakan ba daga rayuwar shi yana fita wajen shakata da ita har kawai ba. Soyayyar su suke sha sanda har waje rufa ya duhu sannan suka dawo. Bayan ta idar da isha'i ne ta sauya kaya, nan ya fita karɓar wasu daga cikin baƙinsa a ɗaya sashen da yake nesa da su. Bai dawo ba sai da Chantel a hannun shi, wanda ke masa hirar fushin da Sharon ta yi da shi na rashin zamansa kwana 2 kamar yadda suka saba. Dariya yana jin ta tana cewa ai yanzu ya share su tunda ya zo da wata bebin, ita ma mai sauƙin kai kenan, da ƙyar ya iya takura mata ya sa ta biye ba ta biye wa ɗayar ba ta biyo shi. Banafsha kan sai dai ta kalle su don ko ci kanki ba su ce mata ba, sai dai su tsira mata ido suna kallonta. A nan suna zaune su uku, knocking aka yi a nan ya tashi ya ta tashi ta buɗe ƙofa. Warm hug ne Mrs. Megan ta tare ta da shi suka gaisa. Kafin ta shigo Sharon ne a bayanta ta ɗaura fuska, sai ta ce mata hi. Nan ta yi tsaki ta wuce gefenta abinta. Ba ɓata lokaci Mrs. Megan ta ce, "Lokaci ne na zo na ɗauke ki mu je gida." Ya miƙe tare da Chantel ɗin da ke noƙewa a jikinsa. Nan take, nan ta sake shi ta taho wajen Mrs. Megan. Ta ce, "Bye my rider, good night." Ya yi mata murmushi ya ɗaga mata hannu. Ta ɗan juya a taƙaice ta ce, "Bye."
Ma Banafsha da alamar sabida kallon da maman ta mata ne yasa ta faɗa. Anan kuma ko motsawa Sharon ba ta yi ba. Shi kam kusa da matarsa ya koma ya jawo ta jikinsa kaɗan. Mrs. Megan ta kamo hannun Chantel ta ce, "Sharon, mu tafi." "Mom, ba zan tafi ba," ta faɗa a tsawace. Da sauri ya ƙarasa wajenta. Ya ce, "Me yake damunki?" Cikin fushi ta buge hannunsa ta ce, "Ba na son na tafi." Tsawa Mrs. Megan ta daka mata, ya ce, "No, please, ki ƙyale ta. Tunda na zo take ɓata rai da ni, my princess, zo ya taɓa ki ne?" Wani shagwababben kuka ta fashe masa da shi, ta rungume shi cikin shisheka ta ce, "Na yi missing ɗinka. Ina so na zauna a nan tare da kai, ba na son na tafi." Mrs. Megan za ta sake magana ya ce, "Shi kenan, gani nan ai, ba zan tafi ba." Ya juyo ya ce, "Chantel," ya tambaye ta ko ita ma za ta zauna a nan da shi, amma sai ta girgiza kai alamar za ta bi mom ɗinsu. Haka suka bar su su ukun da Sharon. Cikin ran Mrs. Megan sam ba su ji daɗi ba. Ita kuwa Banafsha ko damunta abin bai fara yi ba tukun. Musamman da yarinyar take nuna ɓaro-ɓaro ba ta son ta a jikin Mohan. Askirin ɗin da ya sa Banafsha ta kawo mata ma ta ƙi karɓa, sanda ya sa hannu yana ba ta a baki suna hirarsu gwanin sha'awa. Can wajen ƙarfe 10 ta nufi ɗaki ta ƙyale su, inda bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Abin ya bata mamaki, tana murginawa da safen Allah za ta sako, sai ta sauke idanunta a kan Sharon a tsakiyarsu a kan gadon, ta rungume ƙirjinsa gam, ta mannu da shi, ta juya mata baya. Bata san me yasa ba, amma haka kawai ta ji wani haushi ya kama ta, sai ta miƙa hannunta ita ma kan bayansa, a hankali ta furta, "Yaya Mohan." Sharaf sai yarinyar ta buɗe ido, wani kallo ta watso mata alamar kai ki sake taɓa shi. Ita ma ta mayar mata da wani irin kallo ta share ta. Hannu ta sake kaiwa za ta taɓa shi, a asali yarinyar ta taso ta ture hannunta ta ce, "Ki daina, kai ki taɓa shi. Ke ba wata princess ba ce a wajen shi," ta nuna mata yatsa. Banafsha ta saki baki ta ji tana kallon ta cike da mamaki, ta ma rasa me za ta ce mata. Murguɗa baki ta yi mata ta daɗa koma jikinsa ta kwanta. Tana kallon Banafsha da idanta tana gadinsa cike da masifa. Idanunsa a lumshe suke kamar mai bacci, amma a zahiri shiru kawai yayi yana jin su. Yana jin yadda Banafsha ta buga ƙofar toilet ta shige ciki. Ranta ya fara ɓaci. Taɓa baki ya cikin ransa ya ce, "Abin abin burgewa." Bata wani jima ba wajen wankan ta fito, amma sai ta ga wayan babu kowa a ɗakin. Taɓa baki ta yi ta jawo sallaya ta dada sallah. Kadda yi kafin ta idar zai shigo, amma ta gama shafe-shafenta duk abin da za ta yi ba ta ji ƙamshin shigowarsa ba. Agogon da ke bangon ne ƙara, ta ɗaga kai sai ta ga ƙarfe 7. Straight up ta miƙe ta daɗa gyara zaman haɗaɗɗen maroon top ɗin da wandonta bai kai hips ɗinta ba ma. Gashi ta sha kwalliya wannan karan, har su eyeliner, mascara, eyeshadow ta saka. Ta yi lining baki da paper red lipstick ɗinta ta yi kyau sosai. Kalar mayafinta irin kalar lallausan straight skirt ɗin nan ne da ta san, don haka flat shoe ta saka ya shi ma maroon. Ta fara takowa a hankali sai ƙamshi take binta. Har ta kawo falon babu kowa, gashi ta bar wayanta a ɗaki. Da kamar za ta basar ta yi zamanta, amma sai ta ƙi yin hakan. Zagayayyen katangar da ke bin bayan ɗakin su ta je ta zaga tana leƙe a karo na farko.
Ta hango su a cikin swimming pool yana zaune a full step, yarinyar tana wasa da ruwa ta kan shi. Ƙaramin sauke ajiyar zuciya ta yi, ta ɗan dafa kai cikin mamakin fitina irin na wannan yarinya. Haka kawai ta ji ta sako wajensu, ita ma ta same su. Sai dai tana isowa da ta ji an wuce tafi daga idanta da za ta yi ta ga Chantel. "Good morning, Raida," ta faɗa tana dariya. Hannu ya miƙa mata ya ce, "Morning, cutie." Haɗa ido suka yi da sista ɗinta, da alamar sun san me suke aikatawa. Lokaci guda suka shiga surutu kamar ba san da tawowarta ba. Suka shiga sa floating band a ƙugunsu suka faɗa cikin ruwan. Wani bal ɗin wasa Sharon ɗin ta ɗauka. Ta mai magana bai amsa mata ba, a hankalinsa idanunsa na kan matar shi. Ta yi one step a hankali a hankali tana kallon su. Kallon juna yaran suka yi, sai suka yi shiru suka kalle ta. Irin wato kin ɗauke masa hankali da kwalliya ko? Har ta iso gabansu ba wanda ya magana, duk da dama ba ta saki fuska ba. Hakan kuma ya ɓata musu rai. Kansu ta iso ta tsaya ba ta ce komai ba, ita ma ya kalle ta, ta kalle su. Kowa ya shiru, taɓa baki a ransa yana jinjina musu, sai ya ce, "Kawai ku zo mu yi wasa." Wani daɗi suka ji da bai mata magana ba. Cikin murna suka jefa ƙwallon cikin ruwa ya cafke, suka fara dariya. Cikin neman tsokana Chantel ta ce ma Banafsha, "Ki zo mu yi mana." Haushin abin ba ta yi ba da ta yi mata yake. Amma tunda ta san ba su jin Hausa sai ta maƙe wuya a shagwaɓe ta ce, "Yaya Mohan," ya mata kallon menene. Ihun ban haushi da yaran ke yi sai ta rasa me za ta ci. Kawai ta ce, "Yunwa nake ji." Ya ce, "Okay, je ki ci abinci, akwai a kicin." Wani lumshe ido ta yi ta sake buɗewa cikin shagwaɓa ta ɗaure fuskarta. Yana lura ya basar da ita ba tare da kulawa ba ce, "Je ki mana, ko sai na zo ne?" Ta ce, "Eh, ni ka zo mu tafi." Ta suka juyo suna haɗa ido, ta kau da kai tana turo baki. Na hankalin yaron ya koma kansu. Murmushi ya yi ya jefa masu bol ɗin zai fito, caraf Sharon ta riƙe hannunsa. Ai bai ƙare ba wasan. Ya yar dariya don shi kansa mamaki take bashi. Sai ya ce, "Na sani, princess, amma kin ga lokacin tafiya ya yi. Matata tana jin yunwa." Ya nuna musu Banafshan a taƙaice. "So zuwa za kai ka ciyar da ita," Chantel ta faɗa tana kallon Banafsha sama da ƙasa. Ya gaɗa musu kai ya ce, "Eh mana, ku ci gaba da wasa." Yana sa ƙafarsa waje Sharon ta ce, "Amma ka ce momi ta haɗa muku abinci mai daɗi, ba za ka sake cin abinci da mu ba ne?" Kuma za ta yi kuka ta faɗa alamar tana jin haushi. Har da hannu Banafshan ta yi ta ja ta tsaya tana roƙon Allah ya raba ta da waɗannan fitinannin yaran. Ya kalle ta ya ga idanunta sun ciko sun yi tsiro-tsiro. Wani tausayi ya ce, "Okay, zan ci mana tare da ku." Ke suka manna mashi kuncinsa gefe da gefe. Sannan ya ce musu su je su shirya, zai zo shi ma. Suna fita a ruwan ita ma ta kama hanya za ta juya ta bar shi, ya ce, "Baby, dakata." Cikin ranta ta ji daɗi amma da kyar ta tsaya ta jira isowarsa. Fitowarsa da ya jawo towel daga lanja yana share jikin shi. Kan kafaɗar ta ya dafa kaɗan suna tafiya ya ce, "Kin ce kina jin yunwa, mu je ki ci abinci to." Ta ɗan ja kaɗan cikin sanyin murya ta ce, "Ni fa ba zan ci nasu ba." Ya ce, "A kan ne?" Ta yi masa shiru ya ce, "Okay, to shi kenan." Ya bar ta a bakin ƙofa, biyo shi ta yi tana kumbura fuska. Bai kula ta ba sai da ya shirya kansa ya sauya kayan shi zuwa long sleeve navy blue shirt da wando suit ɗin shi na kayan wato light grey. Bai saka jacket ɗin ba.
Bayan ya gama fesa turarensa, agogonsa ya ɗaga hannu zai fita da shi. Ta ɗan tsaya gaban shi alamar ba za ta ba shi hanya ba. Hannun shi ya ɗaura a kan ƙugunsa, ya saki wani ƙaramin murmushi, ya sake matsa hankali cikin yanga ta sake bin shi ta toshe hanya. Wai me kike nufi ne da ni ne? Ba na son fitinar ki fa. Ni ba na son fitina, ai ka san yadda suke maka fitina. Kalli fa ƙarfe 7:30 shine za ka je wani wajen cin abinci. Ya dago ya kalle ta ya ce dariya ma take bashi, amma sai dai fuske ya ce saboda me? Sai me kuma? Ta ce a akan ai yayi wuri da yawa. Kawai ka tsaya, ai ni ma zan tafa mana kaji. Ta shagwaɓe tana faɗa tana wasa da hannayenta cikin yauƙi. Yana kan saka agogo sai ya ce nawa ki bar shi, na gode. Ai ba su za su dafa ba. Kuma za ta yi kuka ta ce yaya Mohan kar ka tafi. Kallonta ya ce mu je taro, ta girgiza kai alama a. Ya ƙaramin tsaki kamar wanda abin da take baya damun shi. Ya ce kin ga tafiya na. Ya dan wuce gefenta zai buɗe handle ɗin ƙofa. Wani fitinannen muryar kuka ne ya sauka a kunnen shi. Ta maƙala hannu a fuska tana cewa ai ba na son yaran nan kansu sam ni ba su yi min ba, ba na son su kuma fushi hakan yake sa ni. Ya ɗan ɗaura fuska mai ɗauke da murmushin neman tsokana ya ce me wa ya faɗa miki ba su son ki yaushe? Ta ce a'a fa yaya Mohan ko fa magana ba su son yi min sai suna rarana kuma ai kaga ko gaishe su ko gaishe ni ba su yi. Ya dariya ya ce ya isa haka. Dalilin da ya jawo ta kusa da shi ya kalle ta ya daɗa ɗaure fuska. Ya ce kin gaishe ni yau? Ta yi shiru ta turo baki ƙasa-ƙasa ta ce ni dai kar ka je, ai zan gaishe ka idan ka zauna ɗin. Ya juya kansa kamar bai ji shirman nata ba ya ce no way, riƙe kayanki tunda su kam suna tashi suka gaishe ni, ke kuma ba za ki iya ba, za su yi fushi da ki. Sabida kai baka musu laifi ko ta tambaya tana taɓa baki. Ya ce eh ke ma baki son su shi yasa suke ƙin gaishe ki. Suka haɗa cikin ido suka daɗa kallon kyakkyawa, ya daɗa kallon kyakkyawan fuskar ta ya ce. Fuskar ce ta yi mai kyau sosai domin kuwa mulki da sarauta take ji gwanin sha'awa tana ɓoye fuska. Ya ce na miki alkawari za su so ki kema ya kamata fa ku saba. Suna da abin burgewa zo mu je riƙo hannunta don dole suka fito ba ta ce komai ba. Kafin su isa har sun sa Cameron ya kira shi akan suna jiran shi ya ce musu yana zuwa. Kan wani katoton outdoor dining table aka shimfiɗe abincin. Har sun je sun yi kwalliya sun sauya ma kansu kaya zuwa bomb shorts na blue jeans da pink tank top ne da shike. Yara ne sai suka haske wajen suka yi kyau sosai. Su sun yi hakan ne sabida da ɗazu sun ga ta yi nata sun jawo shi. Bayan gaisuwa tsakanin su da Mrs. Megan sai suka ja masa kujera ya zauna a tsakiyarsa. Ita kuma ta zauna tare da Cameron da Mrs. Megan. Duk da dama abincin ya yi daɗi amma sam ba ta jin daɗin shi. Surutunsu ne ya dame ta, bari ma da ta ga suna wasa da abincin a bakinsa. Wannan ta bashi, wannan ma ta bashi. Lokacin farko da Mrs. Megan ta fara gane cewa akwai matsala tsakaninsu da Banafsha, wani lokacin sai ta tsawatar musu har aka gama. Sai Mrs. Megan duk ta ɗora su ciki ta bari daga ita sai su biyu.
Nan ne take gaya masa tsarin abubuwan da aka shirya na wasan da za su yi yau ɗin. Tuntuni shi ya san baƙin da za su zo masa, sai ya yi mata jinjina ya ce ma Banafsha ta zauna da Mrs. Megan, shi zai je ya ga baƙin nasa da suka zo yau da safen a can ranch na uku, a nan ya fi kusa sosai da filin wasan. Ba don murmushin da matar take mata ba, a ranta san ba ta da niyyar zama da su. Bai suka yi da shi ya wuce. Inda matar ta miƙe za ta fara tattara kayan abincin, ita ma sai ta dinga taya ta suna kaiwa kicin. Yaran suna wasa, amma idan suka ganta sai su tsaya kallon kallo, suna mata kallon maita. Bata kula su ba, matar kuma na lura da su tsaf, sai ta ce ma Banafsha ta zauna falo da su, ta ce a'a, za ta bi ta kicin. Duk yadda matar ta ƙi haka ta bi ta kicin ɗin tana taya ta ɗaure kwanuka, duk da dama ta ce ba sai ta yi ba. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.